Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun sake dawowa a wannan wato ainihin zaure na alwala wal bara, wadda tun farkon wannan zama mun soma bayani ne akan bambanci tsakanin almuwala da kuma almu'amala. Domin da yawa sukan samu rashin fahimta na shi menene wannan muwala, wadda shine su da jibanta da taimako da tsayawa tare da yin abubuwa iri guda. Wancan kuma ƙi da ƙyama da tsana na abubuwan da daman tuntuni ba su dace ba, kamar a ce Allah yana da ɗa, kamar a ce Allah yana da wato ainihin abokin tarayya wajen bauta. To duk wannan a musulunci abin kyama ne, abin ƙi ne. Da kuma duk abin da Allah ta'ala ce kada a yi, wadda su wadda ba musulmai suna yin sa, to ko musulmi ne ya yi sa, za ka ƙi shi a wannan abu. Ka ji adalci kenan. Misali shan giya, wasu addinan su ba su damu ba, mu a musulunci mun damu. So da za ka kyamaci giyansa wadda ba musulmi ba wadda yake sha. To musulmi ma in ya sha za ka kyamace shi a wannan. Kamar zina, za ka kyamaci wanda yake zina, ko da musulmi ne yake za ka kyamaci wannan, domin addini ya hana. Saka wannan abu ba abu ne wani tashin hankali ko na rashin zaman lafiya ba, a'a, abu ne na yanci, amma bai hana ka tauye haƙƙin wani wanda kuke tare da shi, wanda za mu zo mu bayani irin haƙoƙan waɗanda ba musulmi ba akan musulmi, duk da akwai wannan alwala wal bara. To mun kai gaban cewa a iyaye za a kyautata musu, yan uwa. Allah ta'ala ya ambaci 'ya'ya, sai muka kawo kissan Annabi Nuhu, yadda Allah ta'ala ya raba tsakaninsu. Saboda me? Saboda shi ɗan Annabi Nuhu ba musulmi ne ba, ruwa ta cinye shi, ta halaka shi. Har ma Annabi Nuhu ya magana, ya ce ai ɗansa. Allah ta'ala ce laysa min innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayra salih wala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa takfir li, in dai ba gafarta min ba zan kasance cikin wato ainihin waɗanda suka yi hasara. To kaga kenan ashe abin da ya shafi aƙida, maganan ɗa ko uba daban, ba so ba mawala, amma akwai mu'amala. Hakanan ashiratihim yan uwa, hakanan ikhwa mun ambace su yan uwa, hakanan kuma wato ainihin yan uwa na jini wanda yake na nesa, duka ba a yadda ba. Allah ta'ala ce waɗanda ba sa son waɗanda ba akan wannan addini na musulunci na gaskiya suke ba, waɗanda ba su kawo wannan son ba. Har ka bada misali na ai tsakanin mata da miji akwai so, mawadda shi ake nufi. To ba a yadda da wannan son ba tsakanin wadda ba musulmi ba, babu shi, ba kuma cutarwa ba, ba kuma hana su haƙƙinsu ba, amma babu su. Dole musulmi ya fahimci wannan, domin ayyuka ne na zuci wadda dole ne ka ƙudurta shi, ka san shi, ka kuma yi shi, a kuma baka lada a kai. In kuma ka saba, ka yi zunubi a kai, har ma baka mai da hankali ba, yana iya sanadiyyan wato ainihin rushewan aƙidarka. Allah ta'ala ce waɗanda suke da wannan fahimtar na sanin ina ne soyayya yake, ina ne ƙiyayya yake, Allah ta'ala ce ulaika kataba fi qulubihimul imana, su ne wadda Allah ta'ala ya rubuta imani a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma ya taimake su da ruhi da gare shi. Sa'an nan cikin Allah ta'ala abin da ya musu alkawari shine aljanna tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, za a saka su cikin aljanna. Radiyallahu anhum wa radu an, Allah ta'ala kuma ya yarda da su duk a wannan bayanin, kuma su ma sun yarda da Allah. Kai Allah ta'ala ce ula'ika hizbullah, su ne runduna na Allah tabaraka ta'ala. Allah ta'ala ce ku saurara, ala inna hizballahi humul muflihuna. Su wa'annan mutanen wanda suke da wannan fahimta na abin da ake cewa so da ƙi, to su ne rundunan Allah masu rabauta. Masu rabauta. Kaga in ka jero abubuwan da Allah ta'ala musu alkawari saboda gina aƙidansu a kan so da ƙi wadda shine alwala walbara, sun samu darajoji daban-daban. In ka ce za ka kawo su sai ka samu wato ainihin ɗaya bayan ɗaya masu yawa.
Allah ta'ala da farko ce su aka rubuta ma imani a cikin zukatansu. Su suke da wato ainihin taimako na Allah tabaraka wa ta'ala da ruhi daga gare shi, ya taimake su da wannan ruhi daga gare shi. Sa'annan su ne waɗanda Allah ta'ala ce za su shiga aljanna wadda za su dawwama a cikin na fiha. Kaga uku. Su ne kuma Allah ta'ala ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda su. Su ne kuma Allah ta'ala ce hizbullah, ula'ika hizbullah, su ne rundunan Allah. Ka yi to ku saurara, a cikin rundunan Allah ma su ne masu rabauta. Ala inna hizballahi hum almuflihun. Kaga an ba su daraja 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 saboda me? Saboda fahimtan alwala walbara. Wannan shine mawala, wannan shine albara, wannan shine ɓangaren ki komin irin kusantakewan da ya kasance. Ashe abin ba kyama ba ne. Kai wani ya zo ce, a aini an kyamace ni, a aini an ƙi ni. A'a, kai kana da fahimtanka daban, kai da 'yan fahimtanka sai ku je ku so junansu. Waɗanda kuma suke da irin wannan fahimtar zai su so junansu, babu faɗa akan wannan magana na so. To shin wannan fahimta na so ya ce a je a kashe wadda ba a millan musulunci yake ba? A'a. Ya ce a toye mai haƙƙinsa? A'a. Ya ce a ƙwace gidansa? A'a. A mai sata? A'a. A tozarta shi? A'a. A zage shi? A'a. A hana shi haƙƙinsa? A'a. Duk bai ce ba. In ka je kai kuma kai ka jawo kanka, ba a sa ka ba. To kuma shin wannan a yi shiru kar a faɗa mana misali domin kar ka za ka, a'a, dole a yi bayaninsa haka yake. Kar ka gyara shi, bai gyaruwa, domin neman gyara shi barna ne. Amma ka faɗe shi haka yake kuma ka yi bayanin da za a gamsu. Idan wanda ba musulmi ba dama yana son irin wannan so, shi shigo musulunci ba faɗa. Idan bai shigo ba shi ma ya je ya tasa irin soyayyen da aka saka shi, ba faɗa. Lakum dinukum waliyad din. Haka addinin musulunci yake tun farko, ba za a canza shi a yau ba. To shi yasa wannan bayanin na alwala wal bara yake da muhimmancin a fahimce shi, domin ba a yin musulunci da ka, musamman mafi hatsari abin da ya shafi aƙida. Domin tuni idan mutum ya yi wasa sai ya rusa imaninsa bai sani ba. To shi yasa 'yan uwa masu girma muke ta ƙoƙarin mu nuna wa mutane gwargwadon abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu, wadda muke ɗaukowa cikin littattafan malamai na abin da ya shafi aƙida tsantsa, ka fahimce shi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da ya kira mutanensa su zo su anshi wannan musulmi, suka ƙi. Ya ce to ku tsaya a can, ni na tsaya a nan. Ba maganan cewa a'a to tun da kaza kaza ne. Duk annabawa haka aka turo su gaya wa mutane ƙarara cewa wannan tafiya fa tafiya ce ta son Allah, tafiya ce ta son masu son Allah, tafiya ce ta ƙin waɗanda ba su yadda da Allah ba, tafiya ce wadda ba ta yadda da masu bauta gumaka ba, tafiya ce wadda ba ta yadda ta so waɗanda su ba su so Allah ba. Kuma duk annabawa haka suka yi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu at-tagut. Mun tada a kowace al'umma manzo annabi ya isar da sako cewa a kaɗaita Allah kuma a nisanci duk wani wanda zai saba ma tafiyan bin Allah tabaraka wa ta'ala. Yan uwa masu girma, ba zai yiwu ba a irin wannan lokaci mai karanci na a yi bayani cikakke a kan shi alwala walbara, amma ana iya wato takaita shi da cewa musulmi ya so musulmai saboda musulmai ga baki ɗaya wanda ya fahimci addinin musulunci yana son Allah tabaraka wa ta'ala, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka shi ma yana da haƙƙin a so shi. Wanda ya ce shi bai yarda da Allah ba, wanda ya ce shi bai san Allah, wanda ya ce shi ba Allah cikin al'amarinsa, to kai ma maganan so Ba ta taso ba, ba ma hanyanta, babu hanyanta. Domin karya wannan doka zai sa mutum ya fada cikin wadda ba su da imani ko kuma imaninsu ya yi rauni. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka samu wasu jama'a masu imani da Allah da ranar ƙarshe yuwaduna. Haka abin yake, suna soyayya, suna jibanta, suna taimake, suna, ba za ka samu ba. In ka samu ba to babu imanin, ko kuma imanin ya yoye, akwai buƙatan a nemo famfo a cika shi. To yan idan mun fahimci wannan matashiyan na so daban, mu'amala daban, to za mu kawo daban-daban mu'amala kyakkyawa wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi da waɗanda ba musulmai ba, kuma wannan shi ke nuna cewa musulunci addinin adalci ne. Addinin adalci ne, ba addini ne na zalunci ba. A lokacin da Annabi sallallahu yake Makka yana da'awa, ana cutar da shi, ana cutar da sahabbansa, har ma an kashe wasu. Saboda me? Saboda ƙi. Ashe kenan wanda ba musulmai ba suna wannan ƙiyayyen, ba ƙiyayyen kaɗai ba, suna mummunan mu'amala. Kaga bambanci, ga ƙiyayyen a can ciki, ga shi ya bayyana. Wa ma tukfi suduruhum akbar. Gashi sun yi a mummuna aikace, abin da ke kirazansa kuma shi ya fi girma na ƙi. Amma duk da haka shi bai nuna masu a mu'amalarsa cutarwa ba. Ga misali, lokacin da mutanen Makka suka yi taro na cewa to fa abin da za a yi fa a kashe mutumin nan, ko a ɗaure shi ko a kore shi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkurun wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Lokacin da suke makirce makirce, suke kulle kulle, suke tattaunawa ko a kashe shi ko a ɗaure shi ko a kore shi, sai Allah ta'ala ce ya hijira. To me shahid anan? Lokacin da zai tafi akwai kayan amana na mutanen Makka wanda ba ma musulmai ba a hannunsa, inda wanda sai kona, tunan su ba ma kaya ba, shi suke so su kashe. A mutumin da yake so ya kashe ka, kai kuma ka kona kayansa, ai ba kai komai ba, ai ba kai komai ba. Saboda shi abin da yake so kan kai ka gaba ɗaya yake so ya halaka, kai kuma ka halaka wani abu na duniyarsa wanda yake yana iya samun fiye da haka. To Annabi bai ma halaka kayansu ba. Ya kira Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ce to kaga kaya kaza na wani ne ka bashi bayan na tafi, kaza na wani ne ka bashi bayan ya tafi, kaza na washi ne ka bashi bayan na tafi. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi kafin ya hijira. Kuma ga wani abu na sirri wanda kowa ya kamata ya tunani, hatta masu rubutu akan musulunci su yi tunani akan wannan. Wai me yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kiran su bauta ma Allah shi shi kaɗai, suka ƙi yadda tsawon shekara 13, har yanzu a daidai wannan gaban da ba sa yadda suna kawo mashi kayan amana ya riƙe musu? Me yasa? Idan da mu'amalansa mummuna ne, yadda musulman yau suke da mummunan mu'amala da ma musulmai ba ma da wanda ba musulmai ba, shi ke tabbatar maka inda Allah ta'ala ke cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kana da kyawawan ɗabi'u, babu kaman ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa samun kamar sa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun kamar sa lokacin da yake raye, kuma bayan rasuwansa ma ba a maimaita irinsa ba. Yaya za a yi kun kyamaci aƙidarsa har kuna gallaza masa, kuna gallaza ma biya bayansa, amma duk da haka kuna ajiye kayan amanan ku a wajensa har tsawon wannan lokacin? Har tarihi ya nuna cewa a lokacin da zai wannan hijiran ya bayar, domin sun yadda mu'amalansa mai kyau ne, ba yaudara a ciki, ba zalunci a ciki, ba tauye haƙƙi a ciki, ba ƙarya a ciki. To haka ake so tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Yau sai aka samu akasi, sai aka samu musulmi saboda rashin fahimtar wala bara yana son waɗanda ba musulmai ba, yana son yadda suke gashin su su raba, su aske nan su bar nan, ai alama ce ta so.
Annabi sun ce ku gyara gashin ku, ku maida shi daidai. Kai ka zo kana yin gashi kaman kan shedan. Yau ba a ƙasan Afirka ba, har ƙasan Larabawa sai ka ga yara matasa suna aske kayin su irin na arna, alaman su. Sai ga mutum ya sayi wando sabo, ya je yana kike ta wandon, yana tsatsaga, saboda su waɗanda ba musulmai suna ya tsaga wandunan su. Sai ga mace musulma wadda ya kamata ta yi hijabi ta bar kanta a buɗe saboda su suna barin nasu a buɗe. Sai ga mace ta sa wando matsatsai tana yawo a cikin jama'a saboda su suna sakawa. Alaman son har ya kai ga irin aikin su ana yi. Ai so ne daga zuciya ya jawo haka. Hatta auratayyar mu yanzu akwai inda in za a ɗaura aure sai an je an sa irin fararen rigunan nan, irin na abin nan, irin na wajen bauta wadda ba na musulmai ba. A zo a yi rawa, a yi kiɗa, uba uban ya da uwa ya duk a yi rawa. Mijinta ya saka mata wani abin zaki a bakinta, ita ma ta saka mashi, a yi ihu, a yi tafi. Musulmai duk ba alama ce ta an ɗauko ɗabi'unsu saboda ana son su ba. Kuma mafi muni ma, in aka zo aka wanda yake yin nasa daidai da musulunci, musulmin ba sai mai dariya cewa kai baka waye ba, saboda an rusa wannan alwala wal bara. Abin takaici, kaga an ɗauko so ko maimakon ki. Wajen mu'amala kuma sai ka samu musulmi yanzu ya yi mu'amala da wanda ba musulmi ba ya cuce shi. Musulmi fa ya yi mu'amala da wanda ba musulmi ba ya cuce shi, wajen sai da sayarwa ya cuce shi, ya ci dukiyan wanda ba musulmi ba da ba daidai ba, ya yi mai ƙarya wajen saye da sayarwa, ya yi mai alkawari ya ƙi cikawa. Kaga akasi, inda ake so a samu ƙi an samu so, inda ake so a yi adalci an samu zalunci. To shi sa wannan gaba na alwala walbara yana da muhimmanci a fahimce shi da kyau, a fahimci mu'amala. Dole ka yi mu'amala mai kyau da musulmi, dole ka yi mu'amala mai kyau da wanda ba musulmi ba, dole ne. Ya mai dalili? Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala mai kyau da su, bai tozarta su ba, bai walakanta su, bai ci haƙƙinsu ba. Shi yasa ya ba da kayan kowa a bashi. Kuma su sun sani cewa mu'amalan suna da kyau, ai shi yasa duk da sun ƙi da'awarsa sun yadda kayansu a hannunsa ba zai bata ba. Yanzu mu musulmai sun yadda kayansu in yi shiga, a wanda ba musulmai sun yadda idan kayansu ya shiga hannun musulmai ya tsira. Nawa aka yi shugabanni musulmai suka yaudari jama'a, suka kwashe dukiya da na musulmin da wanda ba na musulmin ba, suka kwashe suka maida shi nasu, suka sa ƙasashe cikin talauci. Su sun kwashe arzikin, sun ci amana, sun yaudara. Musulmi mai sallah, musulmi mai zakka, musulmi mai zuwa umra, yaushe zai ga kyawun musulunci? Sai aka yi akasi, inda aka ce a yi so sai aka yi ƙi, inda aka ce a yi ƙi sai aka yi so. Yan uwa masu girma, wannan matashiya na alwala, so, walbara, ƙi, dole ne mu yi tunani da kyau mu ga yaya mu muke ana kan wannan koko an samu matsala. Idan an samu matsala a gyara, domin abu ne wanda ya shafi aƙida. Idan ba a samu matsala ba a gode ma Allah a ɗora a kai, saboda gaba ne wadda ke da muhimmanci, gaba ne wadda dole ne musulmi ya tsayu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayu akai. Daga cikin abin da zai nuna maka mu'amalan manzo sallallahu da su a Makka, mu'amala ce mai kyau, mu'amala ce wacce take da kyau, ba mummuna ba, baya tozarta su, baya walakanta su, illa dai shi yana tsaye akan cewa ba za a bauta wa wani ba sai Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To duk wanda ya yarda da wannan to akwai so, ko garin ku ɗaya, ko jiha ku ɗaya, ko ƙasar ku ɗaya, ko yaren ku ɗaya, ko ɗan wanka na jini ko ba na jini ba, akwai so. Duk wanda ke la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, abubuwa da dama sun haɗa ku.
To shi sa ya zamanto wannan jibantan yana nan haka manzo sai yayi. Allah ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Abun koyi mafi kyawu yana ga Rasulullahi sallam, yanda ya aqidansa, yanda ya mu'amalarsa. Akwai abu guda wanda ke da muhimmanci wanda ko da mun taɓo zancen a yanzu ba mu ƙarasa ba, za mu ɗora a darasi na gaba. Menene wannan abu? Shine yanzu abin da ake ta ƙoƙarin a yi a duniyance na haɗa da ba Yahude da ba Nasare da Musulmi, a ce a zo a yi tafiya guda. A zo a ce a yi tafiya guda, wadda wasu malamai suka sa suna zamalatul adiyan, daga zabil, zamalatul adiyan, wato wantaka ko kuma soyayya ko kuma abokantaka ta tafiyan addinai. To wannan insha Allah a zamanmu na gaba da kuma insha Allah Allah ta'ala nuna mana za mu tattauna wannan ɓangare da kuma wasu abubuwa da yake na mu'amala wadda aka halatta, da kuma wasu abubuwa wadda yake ana ganin su kamar mu'amala ne amma addini ne, domin addini ba a haɗa su. Lakum dinukum walidin. Insha Allah idan mun sadu a tafiya na gaba za mu yi wannan bayani. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. Sai mun sake saduwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح